Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 75. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Cikin ƙanƙanin lokaci AA ya canza. Kamar ba ɗan gayu ɗan ƙwalisan nan shugaban Mawad Kamfani ba. Ni ko na ce ya Rahman. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da ikon Allah. A Kaduna kam ai baki ɗaya gidan ya hargitse. Kafin ka ce mai dangin Hajiya Basariya sun cika sashin Ammi. Wani irin harmutsi ne na tashin hankali da ban mamaki. Dan faɗi kawai suke sai sun daki Ammi. Yayin da Huzuna ke ɗauke da ƙaƙƙarfar wuƙa tana rantsuwa da Ubangiji sai ta kashe Manal. Dole aka rufe Ammi da Manal har ma da su Shahida da Amal a ɗaki. Kafin Nene ta kira Dadi ta tabbatar masa fa akwai matsala ya dawo Kaduna. Hankalin Dadi tashi yayi matuƙa da jin abin da ke faruwa. Dole ya kiran CP na Kaduna ya ce a tura 'yan sanda gidansa. Wannan fa dabarar ita ce ta kawo sassaucin al'amarin. Nan dole kowa ya nutsu, kaf dangin Hajiya Basariya aka kora su sashinta. Saboda Dadi ya ba da umarnin hakan ne kawai, ba wai a ɗebe su zuwa station ba. Sai dai idan sun yi gardama ne. Sai a wannan gabar Huzuna ta yanke jiki ta faɗi wai ita ta suma. Nan fa aka rufe a kanta Hajiya Basariya na kuka idan har ‘yarta ta mutu sai ta ɗaura Ammi. Dan sun tabbatar baƙin asiri ta yi ma AA Darma ya auri karuwar ‘yarta ragowar wani. Oho, su Ammi ma ba su san ana yi ba. Dan su nasu hankalin na akan Amal ne da aka samu ta farfaɗo a bisa taimakon likitocin da suka yi gaggawar kira. Abokin yayin Yazid kenan. Dole aka yi mata allurar bacci mai ƙarfi domin samun nutsuwarta. Alhamdulillahi, cikin ƙanƙanin lokaci bacci kuwa ya ɗauke ta. Da wannan damar suka zauna suna jibanta al'amarin. Dan Ammi ta yi matuƙar ƙagara Dadi ya iso. Kuma ya ce mata ya taho saboda dole ya baro Kano. Allah ma ya taimake sa ya samu jirgi. Suna isowa Kaduna yake samun kira daga Kano akan halin da AA yake ciki. Sai kuma hankalinsa ya ƙara tashi matuƙa. Dole yana isowa ya ce su Ammi su fara shirin wucewa Kano ɗin. A ɓangaren Hajiya Basariya ma ya ce a shirya Huzuna don yau ba za ta kwanar masa a gida ba, a gidan mijinta za ta kwana. Wato Kano kenan. Hajiya Basariya birkicewa ta za ta yi masa hauka. Yayin da ya wanke mata fuskarta da mari don shi daman baya ɗaukar wargi. Ya kuma rantse mata idan har ta sake cewa tak sai ya saka Dadi ya sake ta. Wannan fa yasa dole ta nutsu. Sai kukan baƙin ciki tana jin zuciyarta kamar ita ma za ta fashe ɗin. Tana ji tana gani wasu a dangin Dadi ɗin duka suka shirya Huzuna da ke ta kuka na fitar hankali. Tana rantsuwar ba ta son Sagir, AA take so. Ita ɗin ma kuwa Kawu Sani ne ya mata jan ido, dole ta yi tsit. An gama shirya amarya Huzuna tsaf. Ashe abokan ango ana gama ɗaura aure daman sun ɗauko hanyar Kaduna domin ɗaukar amaryarsu. Zancen dina ɗin da Hajiya Basariya ta shirya a nan Kaduna ta sha ruwa kenan. Sagir da ya jima yana son Huzuna tun tana ƙaramarta. Sai dai Hajiya Basariya na taka masa birki ganin ubansa bai kai Dadi arziki ba. Shi kuma sai kawai ya janye jikinsa ya bata ya ci gaba da sabgarsa. Kwatsam sati 3 da suka wuce Dadi ya same su har Kano ya zauna da shi tare da ya masa tambayar. Shin har yanzu yana son Huzuna? So sai ya duburburce a lokacin. Dan har ga Allah yana son ta har yanzu. Kawai dai ya kama kansa ne don ya fahimci uwarta da ita kanta sai a hankali. Da ƙyar ya iya jinjina ma Dadi kai. Aiko a take ya ce ya bashi ita. Ya je kawai ya hau shirin biki nan da sati 3. Amma yana son ya shiru da bakinsa har sai ranar ɗaurin aure. Mamansa ma da babansa suka sake kwakwabarsa akan ya kame bakinsa. Ko a cikin dangi ba a son kowa ya sani sai rana. Amma za su yi shirin biki normal, sunan amarya ne kawai ba zai fito ba sai ranar. Sauran 'yan uwa ma zai ce musu Dadi ne ya kai kuɗin auren da kansa. Lamarin ɓoyewar ya ba masa girmamaki. Sai dai bai iya tambaya ba don baya iya yin musu da iyayensa. Sannan yana matuƙar ganin girma da kimar Dadi a rayuwa. Ba za su manta da halaccinsa ba. Shi ne ya tsaya tsayin daka a kan iliminsu da ginuwar rayuwar iyayensu da dukiyarsa. Ai ko baya son Huzuna aka ce ga ta zai amsa da hannu bibbiyu.
Balle ma kuma ya jima yana son abarsa. Sai da aka fara wucewa da amarya Husna da tawagar dangin Hajiya Basariya da babu yanda suka iya. Dan yayansu Sani ya ce kowa ya shirya a wuce da shi a kai amarya. Wanda ba za su je ba a nan cikin Kaduna suke to su koma gidan mazajensu, biki ya tashi a nan gidan Daɗi. Ba a buƙatar ganin kowa. Hakan kuwa dole suka yi. Aka bar Hajiya Basariya na faman kwasar kuka. Sai manya da basu wuce guda biyar ba da aka bar mata akan su ƙarasa haɗa kayan Husna ɗin kafin gobe a bita da su. Kayan ɗaki dai dama kai tsaye can Daɗi ya tura aka shirya a gidan Sagir. Na Manal kuma aka kai Abuja gidan CAA. Ita kuma Hajiya Basariya ta saki baki Abuja na Husna aka kai. Don ko kaɗan Daɗi bai ba su wata ƙofa ta fahimtar komai akan auren ba. A ɓangaren Ammi tana son ƙarin bayani daga Daɗi ɗin ita ma, amma babu fuska. Dan ya haɗa gabas da yamma ya ce su shirya kawai. Za su je Kano can sai a ƙarasa bikin a can, ya tanadar da gidan da za su zauna. Ita mai biyayya ce a koda yaushe a gare shi. Da haka ta fara shiryawa ita da kaf 'yan uwanta. Wanda za su bi mota suka fara yin gaba. Musamman kutse da kwarkwatar iyalan Anni. Tunda dai dama dai su ne dangin kawai, sai abokan arziki da ake gaggaisawa. Daga haka suka yi addu'a kuma suka kama gabansu. Waɗanda kuma zumunci ya ƙarfi sosai suka shiga tawagar 'yan uwa aka wuce a mota. Ƙarfe 5 Ammi, Shahida, Amal, Nene. Sai Manal da aka tada da ƙyar daga bacci aka shirya ta tana faman layi suka wuce iyafar ɗin su jirgi za su bi. Har da shi kanshi Daɗin za su tafi. Wannan abu ya ƙona ran Hajiya Basariya da sauran danginta. Don haka suka ba ta shawara ita ma ta shirya gobe duk su tafi Kanon, gara a ƙarasa komai akan idonta. Don sun fahimci wai Daɗi na fifita agolarsa sama da 'yarsa. Haka kuwa aka yi. A daren suka fara shirin komai da ya dace, a cewar su fitar sassafe za su yi. Masu sauraro, ku ce min ina uwar gida ran gida Hajiya Yaya, wato Hajiya mai capacity. Ai tana sashinta ita da 'ya'yanta da su Hajiya Sabuwa ana ta kwasar dariya. Dan su tun farkon faɗan yayi musu daɗi. A cewar su ai Hajiya Basariya ce daidai da Ammi. Zuwan 'yan sanda a gidan ne ya sa su nutsuwar dole suka ci gaba da gulmarsa a cikin ɗaki. Ko da Daɗi ya dawo, Hajiya Yaya ta zo domin bugar cikin su yi mata banza. Dan dama haushinta yake ji akan tura Yazid honeymoon ɗin dole da ta yi. Ita ma ganin yadda ya mata ɗin sai ta yi zuciya wai ya daska ta saboda ba ta da muhimmanci a gare sa. Bai kula ta ba, ta ja 'yan matan ƙafafuwanta ta koma sashinta cikin 'yan uwanta. Nan suka buɗe babin zagin Ammi da Hajiya Basariya ɗin ma. Ko da za a wuce da Husna babu wanda ya niyyar bi a cikinsu. Sai kuma Daɗi yasa aka tattaro masa kaf 'ya'yansa ya ce su shirya su bi masu tafiya Kano. Babu yanda suka iya, suna tura baki da ƙunƙuni dole suka yi shirin tafiyar. Ganin haka sai Anti Sabuwa ta zuge Hajiya Yaya. Akan ai ita ma ta shirya kawai su bi ayari don a yi komai akan idanuwansu. Don jaraba da masifa Hajiya Yaya fa ba ta jurar doguwar tafiyar mota, saboda tana da wata muguwar ƙiba. Amma haka ta shirya ɗin suka wuce ba tare da ko sanin Daɗi ɗin ba. Su dai su Ammi kasancewar tafiya ce ta jirgi sun isa cikin mintuna ƙalilan. Dama kuma sai 5 na yamma suka wuce. Sun bi tasi ɗin cikin airport zuwa unguwar da Daɗi ya tanadar musu gida. Daga gani gidan sabo ne amma akwai komai a cikinsa. Wannan ba abin mamaki ba ne don sana'ar Daɗin kenan siyan gidaje da siyarwa. Manal dai sai bacci take ko a hanya. Dole suna shiga aka nema mata wajen kwanciya ta kwanciyarta. Su kuma suka fara ƙoƙarin gabatar da sallar magariba, shi ma Daɗi ya fita zuwa masallaci. Bayan an idar da sallah ne ya dawo ya ce su shirin zuwa asibiti. Amma da nufin za a bar Amal saboda yara da kuma Manal. Ɗan masu tawowa a mota suna gab da shigowa cikin Kano. Wanda suka taho da Husna ma har sun iso. Dan ita kai tsaye gidan nata mijin aka isa da ita, ita da 'yan rakiyarta. Sa'an sun isa asibiti daidai da gama jawabin Abu. Su Ummu na ƙoƙarin shiga masallacin asibitin da ke da ɓangaren mata da na maza domin gabatar da sallah. Dan asibitin mallaki ne ga Abu. Shi ne wanda ya fara ginawa bayan dawowarsu Najeriya.
Kafin ai ma'arke nashi a Abuja kamar yadda ya buƙata. Suka kuma sake yin wani reshe a wasu sassan jihohin a yanzu haka domin dai taimakon al'umma. Sosai Ummu ta ji daɗin ganin Ammi ɗin, haka masu babban yaya da su Baba Sardauna. Iso wasu Ammi a kan lokacin ba tare da sun fifita shagalin ba, hakan ya faranta musu rai matuƙa. Sun kuma sake jinjina martabar Daɗi. Ammi dama ya ce ga wannan family ɗin na Darma. Don duk an santa, musamman masu iyaye da ta ɗauki matsayin iyaye a sanda tana rayuwa tare da Ummu. Cikin girmamawa ta dinga gaishe su da yi ma AA addu'ar fatan samun lafiya. Su ma sun amsa mata cike da dattakunsu da mamakin ganin yadda ta ƙara canzawa. Saboda ta canza tamkar ba ita ba. Dan shi Baba Sardauna ma kasa haƙuri ya sai da ya mata ɗan ƙorafi na guduwarsu da ta yi. Haƙuri kawai ta iya badawa ita dai. Dan ta san zaman kace na ce da kare kanta kamar raini ne take yi musu. Haka ma Shahida sai da su babban yaya suka tsokane ta cikin ƙarfin hali. Ita ma dai murmushi kawai take saki kanta a ƙasa. Naina ce ta ba mu Ummu labarin halin da Manal ke ciki. Dan tun da suka iso take ta faman tambaya ina Manal, ina Manal. Kowa ya mata addu'ar samun lafiya ita ma, amma ban da mami da ahalinta. Dan su fa farko farko ma yi suka yi kamar ba su ga sa'an ba. Sai kuma ko me suka gani oho musu, sai suka ware dai aka gaggaisa. Bayan sallar isha sa'amun suka yi musu sallama da addu'a ga AA ɗin. Tunda dai ba a barin kowa ya gansa. Su ma kuma su Ummu ɗin gida ma za su wuce, Fauzan da Arke da Ankul Husaini kawai za a bari. Har mota suka yi musu rakiya, bayan sun wuce su masu Ummu ɗin suka wuce gida. Sa'ami sun sami 'yan tahowa a mota har sun iso. Dama da abincinsu na can Kaduna duk suka taho. Da haka sai aka samu sauƙi, babu wata damuwar abinci ko ruwa balle lemuka. Sai a wannan lokacin Daɗi ya samu zama da su Nena da Ammi. Don su ma su yayi Nuhu duk sun iso. Dama su suna Kano tun ɗaurin aure, tun da Daɗi ne kawai da Yaya Sani suka wuce ɗazun. Dalla-dalla Daɗi ya musu bayani da tabbatar musu da dama can tun kawo kuɗin aure da aka yi ba da sunan Arke aka yi ba. Da sunan AA su Abu suka kai kuɗi Kaduna. Kuma sun tabbatar masa Arke ne da kansa ya saka su yin hakan. Amma sun roƙe su akan dan Allah kada kowa ya san hakan sai ranar ɗaurin auren. Suka kuma ba shi haƙuri akan lamarin AA da Husna ba mai yiwuwa ba ne. Dan da haɗa auren da shi AA ɗin ya cutar da ita, gwara a aura masa Manal ɗin kawai, kamar da yadda kowa ya san hankalinsa akan ta yake. Dalilin ƙin bijirewarsa ne kawai ba su sani ba kuma sun gagara ganowa. Da kuma suka bincika me yasa shi Arke ɗin ya haƙura ya sadaukan masa. Sai ya ce musu wata rana zai faɗa. Yanzu dai shi buƙatarsa duk rintsi AA ya samu auren Manal ne kawai. Shi kuma ya ba su zaɓin koma wace ce zai amsa da hannu bibbiyu. Kuma zai riƙe amana insha Allahu Rabbi. Wannan zancen shi ne ya girgiza Daɗi. Ya ja ajiyar zuciya da karaya sosai. Game da son haɗa Yazid da Manal da ya dage a baya. Bayan wucewarsu kuma washe gari ya zaunar da Yazid ya masa nasiha sosai. Sannan ya gaya masa gaskiya akan ya ba ma AA Manal ɗin don shi ne ya fi cancanta. Abin da ya shiga tsakaninsu a bar shi kawai a matsayin ƙaddarar da babu makawa sai hakan ta faru, babu wanda ya isa ya hana. Yazid mai biyayya ne a gare sa, don haka ko jayayya bai masa ba. Daga ƙarshe ma haƙuri ya ba mu Ammi da Nena akan ɓoye musu da suka yi tun farko shi da yaran Nena. Murmushi kawai Ammi ta sai Nena ce take ta faman sanya albarka da tabbatar ma da Daɗi cewar bai yi laifin komai ba. Hakan ma da ya shi ne daidai. Don ɓoye aure alkhairi ne ko don gudun maƙiya da mahassada. Yanzu ba gashi an yi komai cikin kwanciyar hankali ba, babu wani tsugune-tsugune. Amma da a ce an bayyana ai ba a san irin ƙorar da za ta tashi sama ba. Hakan kuwa hankalin kowa kwance. Sai kuma Ajuwat Allah ya bashi lafiya da ita kanta Manal ɗin. Ita ma Husna suka sanya mana ta auren albarka sosai tare da roƙar Daɗi akan ya lallaɓa ta dan Allah har ta haƙura. Dan an mata laifi sosai matuƙa. Murmushi kawai Daɗi yayya kuma ba su labarin yadda ya ƙulla auren Husna. Bayan wucewar 'yan Kano da ya nazari, ya kuma shawarci Yazid suka yanke hukunci akan hakan don a samu maslaha. Ita ma a taimake ta da zaman gidan nan da ta fara tsofewa. Zuwa washe gari duka ɓangarorin uku sai dai mu ce alhamdulillahi.
Idan ka cire AA da ke kwance a gadon asibiti har yanzu bai farka ba. Amma dai ana sa ran daidaituwar al'amura da yawa a tattare da shi. Manal ma ta tashi jikinta da sauƙi, sai rashin ƙarfin jiki da rashin walwalar fuska. Don ko abinci sai da Nena ta zaunar da ita ta bata da kanta a baki cike da kulawa. Haka ma tana mata nasiha cikin hikima. Zuwa hantsi Daɗi da Ammi da manya ga baki ɗaya suka je asibiti suka duba jikin AA. Har yanzu dai ba a bari a shiga inda yake. Dan sun tarar da su Ummu duk a waje, su ma ba su jima da zuwa ba. Tare kuma suka baro asibitin da su. Saboda manyan family ɗin na Darma sun yanke a ci gaba da bikin kawai. Dinner ce da aka shirya ga baki ɗaya sai walima. Sai suka soke dinner ɗin, za a yi walima kawai. A jiya ya kamata a kawo amare a yi dinner da daddare, da safe sai a yi walima da buɗar kai. Kana kuma kowanne ango ya ɗauki matarsa. Da kuma abin ya juye sai ya zama yau za a kawo amaren a yi walimar, zuwa gobe kuma kowa ya kama gabansa. Wannan ya sa shi kanshi AA ɗin farkawarsa kawai ake jira. Don za a wuce da shi can KK Hospital na Abuja ne. Idan kuma an sami yanda ake so ma falillahil hamdu. A ɓangaren su Hajiya Basariya kam dole ta sauka a gidan yayarta. Su kuma can dangi wasu suna gidan amarya, wasu kuma a gidan iyayen ango, musamman dangin su Daɗi. Ita kuma dangin Hajiya Basariya ɗin aka bar su a gidan Husna amarya. Wadda har a safiyar yau kuka ya gagara tsaya mata. A haka ma dan maman Yasira na tsaye a kanta da tabbatar mata da kwantar da hankalinta. Auren nan sai sun kashe shi ta auri AA ta fidda Manal. Don haka ita da wata ƙanwar Hajiya Basariyan, ita ma hatsabibiyar kanta ce. Su ne zagaye da Husna ɗin suna ɗora ta akan muyagun abubuwan da za ta dinga tafkawa mijin nata da ma iyayensa. Duk da kuwa ƙanin ubanta ne uban nasa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita ko tsaf take ɗauke komai, har ma tana ƙara nata a cikin zuciyarta. Oho, su dai dangin Daɗi ko a kwalar rigarsu. Shagalin bikinsu suke yi cike da farin ciki. Hajiya Yaya kuwa ta shige cikinsu ta yi kane-kane don ta ƙona ran Hajiya Basariya. Don su ba su san su Ammi suna kanan ba ma sam. Duk da sai da suka taho sannan Daɗi ya taho da su Ammi. Kuma sun ji an ce ango babu lafiya, a tunaninsu ai biki ya tsaya. Tunda dai ana ta kaiwa yake ta kaya. Shi yasa ta ga gwara ta mai da hankalinta ta yi maganin Hajiya Basariyar kafin ta koma kan Ammi. Duk da ma dai kes ɗinta da Amin yanzu kaɗan ne, Allah ya raba ɗanta da ƙarfin ƙafa. Sai dai hassadar wanda yarinyar ta samu a matsayin miji ne ya kasa wuce musu a ƙahon zuciyarsu. Daga ita kuwa har ƙanwarta sabuwa. Duk abin da Hajiya yayan ke yi yana komawa kunnen Hajiya Basariya. Ta yi niyyar shiryawa kuma ita ma ta koma can cikin dangin mijin nasu. Da ƙyar ‘yan uwanta suka dinga tausarta akan ta bar komai a gama bikin lafiya. Idan suka koma gida sai a yi ta. Amma yanzu kam ta shanye ko don su san ta yadda za su raba wannan auren na Husna. Hajiya Mami kam duk mai hankali idan ya mata kallo ɗaya zai san a harmutse take. Sai dai da yake za a iya danganta yanayin nata da halin da AA ke ciki kai tsaye.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.